Sharhin wannan littafi At-Taqrib wa Taysir. To bayan nan muna cikin nau'i na 53 ne, wanda yake bayani akan abin da ya shafi al-alqab, wanda ya shafi abin da ya shafi al-alqab, laƙabi da ake danganta shi ko ake kiran malamai da shi, wanda laƙabi ne ko? Na'am, al-afwan, al-mu'talif wal mukhtalif kai. Nau'i na al-mu'talif wal mukhtalif, wato sunayen da aka samu sun yi ittifaqi wajen rubutu amma sun saba wajen karantawan daban-daban. Abin da yake bambanta su ko ya zama ɗigo ko ya zama wasali. Wani waje a ce shadda, wani kuma waje a ce bitakhfif, a cire wannan shaddan. Wani guri kuma a samu ɗigo ɗaya ta sama ko ɗigo ɗaya ta ƙasa. Wani guri a samu ɗigo biyu ta sama ko ɗigo biyu ta ƙasa. Wani a samu ɗigo uku ta sama, ɗigo ko mara ɗigo, kamar sinun kenan da shinun da sauransu. To mun tsaya ne a daidai inda Malam yake cewa gannamu, wato ɗaya daga cikin sunaye wanda an samu i'tilafi, wato an samu i'tilafi wajen rubutu amma an samu saɓani wajen yadda ake karantawa. Malam yake cewa gannamun kulluhu bil mu'jamati wan nun illa walid Ali ibn Atham fa bil muhmalati wal muthallatha. Yace gannam duka ana karanta shi da mu'jama wan nun, wato ana karanta shi da gainun, dan uwan gainun shine ainun wanda bai da ɗigo. Yace duka ana karanta shi ne da mai digon da kuma nunin, wato nunin ba ba'un ko ta'un ko ta'un ba. Yace illa walida Ali ibn Atham, ya ce sai dai mahaifin Aliyu dan Atham, fa bil muhmalati ana karanta shi da ainun ba gainun ba, wal muthallatha da kuma mai ɗigo uku shine fa'u. Sai ya ce qumairun kulluhu madmumun illa imra'ata Masruq fa bil fath. Yace Qumair wanda shi ma an samu itilafi wajen wannan sunan. Yace duk wasu masu waɗannan sunayen ana karanta shi da dhamma ne, Qumair wato da dhamma maqafun din, illa imra'ata Masruq, sai dai matan Masruq ibn al-Ajda wanda yana ɗaya daga cikin tabi'ai. Yace fa bil fathi ana karanta shi da fatha ne, wato Qamir. Amma duka sunayen duk masu irin wannan suna Qumair ana karanta su da dhamma ne, sai dai matan Masruq bin al-Ajda ana karantawa bil fathi, sai a ce Qamir. Kenan in ka ga matan Masruq kar ka karanta shi da Qumair, nata sunan Qamir ne. Sai ya ce miswarun kulluhu maksurun mukhaffaful wawi illa ibn Yazid as-sahabi. Yace duk masu suna Miswar, masu wannan yanda ake rubuta shi da mimun da sinun da wawun da ra'un, ya ce duka maksurun ne, wato mimun din duka kasra ake masa, mukhaffaful wawi kuma wawun din ma ba a mata shadda, illa ibn Yazid as-sahabi, sai dai ɗaya daga cikin wasu cikin sahabbai kaman ɗaya da ɗan Yazid wanda ake ce masa Musawwir. Shi ana karanta mimun ɗin da dhamma, wawun ɗin kuma a mata shadda. Kenan shi ba a ce masa Miswar, Miswar ibn Makhrama da sauran duk wasu wayanda suke masu irin wannan yanda ake rubuta sunan dukkan su Miswar ne. Amma an samu wasu da ake karantawa da mimun mai dhamma, mimun ɗin a mata dhamma, wawun ɗin kuma a mata shadda, su ne Musawwir. Shine akwai Musawwir ibn Yazid as-sahabi da kuma ya ce Ibn Abdul Malik al-Yarbu'i fa bi-dhammi wat tashdid. Yace akwai Musawwir dan Abdul Malik da Musawwir ibn Yazid, dukkan su ya ce fa bi-dhammi ana karanta mimun ɗin da dhamma ne, wat tashdid a mata shadda ma wawun ɗin. Kenan Musawwir da Miswar kenan duka ya inganta daga cikin sunaye. Ana iya kiran mutum a ce masa Miswar, Ana kuma iya ce masa Musawwir. Duka an samu masu irin wayannan sunayen. Kawai dai mutum idan ya zo karanta hadisi yana da kyau ya fahimci irin waɗannan, kar ya zo wajen Musawwir ya karanta shi da Miswar, ko kuma wajen Miswar ya karanta shi da Musawwir, wanda irin waɗannan kurakurai suna yawan faruwa daga wajen wayanda suke karanta fanni na ilimin hadisi, wanda kuma mutum bai zama ahali na abun ba. To sai zo yana karanta irin wayannan sunayen, kamar yadda muka faɗa ba a ijtihadi. Mutum kawai zo sunaye irin wannan ya ce bari ya ijtihadi akai ya karanta shi kaza, la. Suna ne gashi nan an samu wasu ana karanta shi da kaza, wasu ana karanta shi da kaza. To abin da yake mutum ya takaita da abin da malamai suka faɗa akan wannan sunan rawin, Miswar ka karanta shi da Miswar, Musawwir ka karanta shi da Musawwir, har a samu a bambanta tsakanin duka guda biyu. Mala yake cewa aljammal kulluhum bil jimi fi sifat. Mala ya ce dukkan su da jimun ake karantawa ba ha'un ba, kamar siffa ce, domin akwai wanda nisba ce zuwa ga kabila. Yace illa Harun ibn Abdullahi al-Hammal fa bil ha. Yace amma akwai Harun dan Abdullah ana karanta shi al-Hammal, shi ba jimin ba ne, shi ha'un ne, ba cewa al-Jammal sai al-Hammal. Yace waja fil asma'i, ya zo daga cikin sunaye, kenan shi wancan siffa ce, amma daga cikin sunaye an samu wani wanda sunansa Abyad ibn Hammal, wato sunan mahaifinsa Hammal. Amma wayancan aljammal ko alhammal wannan siffa ce. Mala ya ce wa Hammal ibn Malik bil ha'i wa ghayruhuma, da kuma Hammal dan Malik, duka an karanta su da ha'un da wasunsu. Domin Ibn Makula shi ma ya ambaci wani, akwai Al'aghar ibn Ubaidillah ibn al-Harith ibn Hammal, wanda shi ma ana karanta shi da ha'un maimakon jimun. Mala yake cewa alhamdaniyu bil iskani wal muhmala fil mutaqaddimin akthar. Mala ya ce kai sukuni wa mimun din, karkace alhamadani, kace alhamdani bil iskani wal muhmala, kuma dalin ɗin nan kar ka mai da ita zalum, kalkace alhamadani, domin akwai hamadan ɗin, akwai hamdan. Shi hamdan mimun ɗin sukuni ake masa, dalun ne kuma a gurin ba zalun ba. To shine yake cewa bil iskani wal muhmalati fil mutaqaddimin akthar, cikin wanda suke magabata yawancin su ana nasabta su ne zuwa ga hamdan. Shine ya ce fil mutaqaddimin akthar, musamman cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, yawancin su da aka ringa ji ana cewa alhamdani. Amma wayanda suke mutaakhirun yawancin su mala yake cewa wa bil fathi, da kuma yin fataha mai ita mimun din, wal mu'jamati fil mutaakhirin, da kuma mai gurbin dalun da zalum, wato mai digon, ya ce cikin waɗanda suke mutaakhirun wanda suka zo baya baya. Kamar misali kenan alhamadani, kenan hamdani ko hamadani ko hamadani ko hamdaniyu ko kuma hamadaniyu. In da a karanta shi da zalun to mimun din fataha ne yake da shi, in kuma za a karanta shi da dalun mimun din yana da sukuni ne. Kuma mala ya ce sun fi yawa a cikin mutaakhirun wanda suke masu mu'jama zalun da kuma fataha ma mimun din. Mala ya ce Isa bin Abi Isa al-Hannat, ya ce akwai Isa dan Abi Isa al-Hannat, wato wannan suna al-Hannat. Yace bil muhmalati wan nun, ya ce ka kawo mara ɗigo, wato ha'un, ha'un bata da ɗigo, wan nuni da kuma nunin, kenan al-Hannat shine yake nufi ha'un mara ɗigo ko sai kuma nunin mai ɗigo guda ɗaya a sama. Wa bil mu'jamati ma'al muwahhadati, ya ce akwai kuma waɗanda suka wayanda aka karanta sunayensu da mai ɗigo ɗin.
Kenan ya zama mai kha'un. Yace ma'al muwahhadati, tare da mai ɗigo ɗaya ta ƙasa. Yace wa ma'al muthannati, akwai wanda aka karanta nasu da ɗigo biyu, kenan da ɗigo ɗaya ya zama al-khabbat, mai ɗigo ɗaya al-khabbat. Wa ma'al muthannati, mai ɗigo biyu ta ƙasa al-khayyat, wato wanda ya zama mai sana'a na ɗinki, to ya ce masa al-khayyat. To akwai wanda aka karanta su da wannan. Malai yake cewa wa ma'al muthannati min taht, da mai ɗigo biyu ta ƙasa, domin akwai mai ɗigo biyu ta sama ta'un. Sai ya ce kulluha ja'iza, duka an samu an karanta. Wa awwaluha ashhar, malai ya ce amma na farkon yafi shahara, al-hannat. Yace wa mithluhu muslimun al-khayyat fihi thalatha. Yace misalin sa akwai Muslim ibn Abi Muslim wanda ake ce masa al-khayyat. Malai yake cewa an samu wayannan guda uku duka an karanta, al-hannat, al-khabbat, al-khayyat, duka an karanta shi da wannan. Duk da wasu daga ciki sun fi wasu shahara, musamman al-hannat ya fi shahara fiye da al-khabbat. Al-khabbat kusan shine wanda yake bai shahara sosai ba. Mala yake cewa al-qismu Thani, ismi na biyu, ya ce ma waqa fi sahihaini wal Muwatta. Yace abin da ya faru daga a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, da kuma Muwatta Malik, na wasu sunaye na marwaita hadisi da aka samu i'tilafi a ciki, wato suka yi kamanceceniya wajen rubutu amma suka saba wajen karantawa. Malik ya ce akwai Yasar, ya ce kulluhu bil muthannati, ya ce duka ana karanta su ne da ɗigo biyu, thumma al muhmala, sai kuma mara ɗigo wato sinun, duka ana karanta su ne da ya'un da sinun, illa Muhammad bin Bashar. Yace sai dai Muhammad ibn Bashar shi ya ce fa bil muwahhadati wal mu'jama, ana karanta sunan ne da mai ɗigo ɗaya ba'un da kuma mu'jama mai ɗigo na sinun ɗin, wato shinun kenan. Domin idan muka duba yanda ake rubuta sunan duka iri ɗaya ne, abin da ya bambanta su ɗigo, shi nan ba'un ne, Muhammad bin Bashar ba'un ne da shinun, shi kuma nan Yasar. To inda za a cire yawon ɗin za a iya sa ba'un a gurin, shi ma sinun ɗin za a iya saka masa ɗigo guda uku ya zama shinun. Shi ne mala yake cewa dukkansu an samu kulluhu bil muthannati thumma al muhmala. Yawanci abin da yafi yawa shine ya'un ne da sinun, to amma an samu wasu waɗanda suke masu ba'un da shinun. Yace wa fiha Sayyar ibn Salama wa ibn Abi Sayyar bi taqdimi sin. Yace akwai waɗanda aka same su su kuma Sayyar ɗan Salama da kuma Ibni Abi Sayyar, su kuma an ƙaddamar da sinin ɗin akan ya'un, kenan maimakon Yasar ya koma Sayyar. To malam ya ce akwai irin wa'annan, duk yana da kyau mutum ya ringa la'akari da su a ilimin hadisi. Kuma ana samun wani lokaci misali wajen shay'an a canja shi da sabtan, misali sabtan shay'an, saboda shi ma wajen rubuta shi yana ɗan kama da shi yasa an samu wasu sun caccanja, an samu irin wannan canjin akan wasu hadisai, ko kuma shay'an da kuma sittan, shay'an da sittan, an samu wasu sun yi tahawilin wani a wajen wani suka ba da irin wannan. Misali kaman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Ramadan ya summa atba'ahu sittan min Shawwal, sai wasu suka karanta shay'an min Shawwal. To duka wannan ana iya samu. To mala yake cewa wa ibn Abi Sayyar bi taqdimi sin. Mala ya ce bishrun kulluhu bi kasril muwahhada, ya ce duka da kasra ne mabawun, duk wani wanda kaga bai wannan sunan ana kasra ne mabawun din. Wa iskanil mu'jama, ayi sukuni wa mai digon wato shinun, Illa arba'atan, sai dai mutum huɗu. Fa bi dhammiha, su ana musu dhamma ne maba'un ɗin, wa ihmaliha, shinun ɗin kuma sinun ne. Wato ayi dhamma maba'un kuma ba shi a sai a mai gurbin shinun da sinun kenan Busur. Yace Abdullahi bin Busur as-sahabi, da kuma Busur ibn Sa'id, da kuma Busur ibn Ubaidillah, da kuma Busur ibn Mihjan. Dukkansu ana karanta su ne da muwahhada da kuma sinun maimakon mu'jama da wannan ko ba'un ɗin kuma maksura. Amma shi wannan Bishir ana karanta shi da kasra ne ma ba'un ɗin, haka ana karanta shi da shinun ba da sinun ba. Amma sauran ana karanta su da dhamma mabawun ɗin tare da kuma ihmalin shinun ɗin ya koma sinun. Mala yake cewa wa ibn Mihjan ad-Da'ili, da kuma ibn Mihjan ad-Da'ili wanda shine Busur ibn Mihjan ad-Da'ili. Yace wa qila hadha bil mu'jama, wasu daga cikin malamai na'am, wasu daga cikin malamai sun karanta shi wannan na ƙarshen da mu'jama, cewa shi sunansa Bishir ne ba Busur ba, wanda kenan akwai saɓani a kansa, kamar Imam Sufyanu Thauri ya faɗi wannan, da kuma Abdullahi bin Ja'far mahaifin Aliyu bin al-Madini sun faɗi wannan cewa ana karanta shi da shinun ne. Amma sai dai Imamu Daraqutni an ya nakalto cewa Sufyanu Thauri yayi taraju'i akan maganan da yayi na cewa ana karanta shi da shinun. Kenan shi ma daga ƙarshe yayi taraju'i cewa ana karantawa ne da sinun maimakon shinun. Mala ya ce Bashir kulluhu bi fathil muwahhadati wa kasril mu'jama. Yace duka ana karanta shi ne da fata mabawun din da kuma kasra mashinun, illa ithnaini, sai mutum biyu. Fa bidhammi thumma al-fathi, ana karanta shi bawun din a masa dhamma sai kuma shinun din a masa fatha. Bushair, ya ce kamar misali Bushair ibni Ka'ab wa Bushair ibni Yasar. Wa thalithan, bala ya ce sai dai da ukun bi dhammi muthannati min tahat wa fathi al-muhmala. Yace za a yi dhamma ma muthannati mai ɗigo biyu, da mata dhamma mai ɗigo biyu ta ƙasa, a kuma yi fataha ma mara ɗigo, wato sinun, wato Yusair. Akwai wanda aka karanta su Bushair, akwai kuma wanda aka karanta shi Yusair. Mala yake cewa shine akwai Yusair ibn Amr wa yuqalu Usairun, wasu sun karanta shi da Usair. Yace wa rabi'an bi dhammin nun, ya ce na huɗu kuma an karanta, an samu wasu sun karanta, an samu masu irin sunan da suke da dhamma ma nunun maimakon yawun a mai gurbin da nunun, wa fatihil muhmala ayi fataha ma mara ɗigo. Shine ya ce akwai Qatan ibn Nusair maimakon Yusair, shi ma mai gurbin ya'un da nunun. Mala ya ce Yazid, masu suna Yazid, ya ce kulluhu bizai, dukkan su zayun ne, illa thalathatan, sai dai mutum uku. Akwai Buraidata bin Abdullah, Buraida bin Abdullah ibn Abi Burda. Akwai Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burdata ibn Abi Musa, ibn Abi Musa al-Ash'ari, wanda ana karanta shi da Buraid maimakon ayi bawun din ya koma yawun, rawun din a karanta shi da zayu. Shi yasa ya ce kulluhu bizayi, duka zayu ne, sai dai Buraid bin Abdullah ibn Abi Burda. Yace bi dhammil muwahhada, ayi dhamma ma bawun ɗin, wa birra'i, ya ce kuma za a karanta ta da ra'u ba da zayun ba.
Yace wa Muhammad ibn Ar'ara ibn al-Birind, da kuma Muhammad ibn Al'ara ibn al-Birind, yace bil muwahhadati warra'i al-maksurataini, yace za a karanta ta da ba'un da kuma ra'un al-maksurataini, wanda za a musu kasara gabaki ɗayansu. Kar mutum ya karanta shi da burunt ko barant, duka ya karanta su birint. Bawun ɗin a mata kasara, ra'un ɗin ma a mata kasara. Yace waƙila bi fatihihima, yace wasu daga cikin malamai sun ce za a karanta da fataha mashi wannan bawun ɗin da ra'un ɗin, kenan barant. Amma maganan da yafi shahara shine magana na farko. Kala yake cewa thumma wakila bi fatihima thumma bin nuni. Mala yace sa'annan kuma za a karanta shi da nunin wanda yake mai sukuni, kenan albirint ko albarant a wajen wasu. Yace wa Ali ibn Hashim ibn al-Barid, yace da kuma Aliyu ibn Hashim ibn al-Barid bil muwahhadati wa kasrir ra'i, ana karanta shi da muwahhada wato ba'u da kuma kasara marawun ɗin. Wannan bambancin shi wancan. Yace wa muthannatan min tahat, da kuma ya'un. Shi wancan albirint wajen yawun ɗin nunin ne, a kuma yawun yana da bawun ɗin maksur ne, amma shi nan bawun ɗin maftu ne. Shi yasa yace bi fatihil muwahhada, ayi fataha ma bawun ɗin, ayi kasara mara'un, yawun kuma ya zama yawun mai ɗigo biyu ta ƙasa, shine ya'un albarid. Sai mala yace albara'u, masu wannan suna na albara, yace kulluhu bitakhfif, dukkan su ana karanta su da takfif ne, wato ba kar ayi shadda marawun ɗin, kar mutum ya karanta shi albarra. Yace illa aba ma'shar albarra, yace sai dai Abu Ma'shar albarra Yusuf ibn Ziyad, wanda ana karanta shi nashi albarra ɗin bi tashdidi arra. Yace wa Abul Aliya, da kuma Abul Aliya Ziyad ibn Fayruz, shi ma ana karanta shi nashi albarra. Mala yace fa bi tashdidi, dukkan su guda biyun nan za a karanta su da shadda ne. Kenan ka'idan anan duk wani bara idan ka gani in ba wayannan biyun ba, duka karanta shi da me takhfif. Ka karanta shi bara irin su Albara bin Azib sahabi, ko da a karanta shi duka bi at-takhfif, da su Bara ibn Malik da sauransu duka da a karanta su bi takhfifi arra. Amma sauran dukkan su gabaki da, amma in ba wayannan guda biyun ba, Abu Ma'shar Albarra da kuma Abul Aliya, dukkan su za a karanta su albarra. Mala yace Harithatu kulluhu bil ha'i, yace Haritha duka ana karantawa ne da ha'un illa Jariya ibn Qudama, sai dai Jariya ibn Qudama wa Yazid ibn Jariya, da kuma Yazid ibn Jariya, wa Amr ibn Abi Sufyan ibn Asid ibn Jariya, wal Aswad ibn al-Ala ibn Jariya fa bil jim. Yace duka wayannan ana karantawa da jim maimakon ha'un. Yace Jarir bil jimi war ra'i illa Hariz ibn Uthman wa Aba Hariz Abdullah ibn al-Husayn. Mala yace duka ana karanta su da jimun ne da kuma ra'un. Yace sai dai Hariz ibn Uthman, amma idan muka duba yanayin khatin duka ɗaya ne, Jarir da kuma Hariz, abinda ya bambanta su ɗigo ne. Shi wannan jimun wajen ha'un, shi kuma wannan ra'un wajen zayun, Jarir da kuma Hariz. Yace wayannan su ne kawai aka samu sunan ya bambanta da masu Hariz. Wato abin da ya sa malam duka yake kawo wannan shine mun san cewa musamman rubutu da muke gani yau abu ne wanda yake khawwan, yana iya ha'intanka wata rana. Kana iya ka zo ko a rubutu wajen typing ka karanta abu, gashi nan typing an yi ɗigo akan abu kuma babu ɗigo. Ana iya samun irin wayannan kurakuran, a samu an zo kan suna na rawi an yi ɗigo a inda kuma babu ɗigo a kansa, domin hannun mutum yana iya ɗigo.
Kwamfuta, laptop, kana rubutu da shi yana iya maka ɗigo, baka sani, ka je garin danna nunin ka danna ba'un ko ka danna ta'un wajen ya'un da sauransu, duka irin wannan yana iya faruwa. To shi yasa malam duka yake kawo waɗannan, ce maka ce a wajen kaza da kaza kawai ka san masu irin wayannan sunayen da ya bambanta. Yawa, ka riƙe wayannan iya guda biyun da za a kawo a ce in ban da waye da waye duk yanda ake karanta shi kaza ne. To wannan an hutar da kai a wannan babin. Malam yake cewa wa Aba Haris Abdullah bin al-Husayn arrawi an Ikrima, wanda aka san shi da yawan riwaya daga Ikrima. Mala ya ce fa bil ha'i wa zai fi akhiri, duka wajen jimin din ana karanta shi da ha'un ne, da zayin kuma a ƙarshe. Yace wa yuqaribuhu, akwai wanda yake dan kusa da shi duk da dai a dan kwai bambanci. Yawa, bambancin shine wajen ra'un an saka dalun, shi mala ya ce shine Hudayr bil ha'i wad dali, shi da ha'un ne da dalun sai ya'un sai ra'un, shi kuma wancan ha'un ne ra'un ya'un ra'un. To mala ya ce shi yasa ya ce wa yuqaribu Hudayr bil ha'i wad dali walidu Imran, ya ce mahaifin Imran, wa walidu Zaid wa Ziyad, da kuma mahaifin Zaid da kuma Ziyad, wanda duka wasu ne daga cikin rijal na Bukhari, wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisansu. To shi yasa dama kismi a nan da yake magana akan sunayen da suka zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce wanda suka zo cikin Sahihaini da kuma Muwadda na Imam Malik. Malik yake cewa khirashun kulluhu bil kha'i al mu'jama illa walida Rabi'i fa bil muhmala. Yace khirash duka sunayen wanda suka zo akan wannan, Malik ya ce duka ana karanta su ne da kha'un mai ɗigo, sai dai mahaifin Rabi'i ya ce fa bil muhmala, shi ana karanta shi da mara digon, wato hirash maimakon khirash. Malik ya ce shi fa bil muhmala ana karanta shi da muhmala. Kenan duka kowanne duk inda kaga khirash ka karanta shi da kha'un. Mala ya ce sai dai waje guda ɗaya shine mahaifin Rabi'i ibn Hirash, shi wannan za a karanta shi da ha'un ko mara ɗigo. Mala yake cewa ya ce Husainun kulluhu bidhammi was-sadi al-muhmala illa Aba Hasin Uthman ibn Asim fa bil Fati. Yace duk masu Husain ana karanta shi ne da dhamma da kuma sadun wanda yake mara ɗigo, sai dai Aba Hasin. Yace Uthman, Aba Hasin Uthman ibn Asim fa bil Fati, da karanta shi ne da fataha, tun ba zai karanta shi Hasin ba. Amma duk wani wannan sunan ana karanta shi ne da Hussein, amma in banda Aba Hasin Uthman ibn Asim ya ce fa bil fathi, wa Aba Sasan Hudayn bin al-Munzir fa bil dhammi. Yace da kuma Abu Sasan shine Hudayn bin al-Munzir ya ce fa bil dhammi, shi kuma wajen sadun din a mai da shi dadun, ayi dhamma mahawun din fa bil dhammi wa daɗi al-mujama. Yace ayi dhamma mahawun kuma a canza sadun da mai ɗigo, wato a mai da shi dadun, a karanta shi da Hudayn ibn al-Munzir ya ce fa bi dhammi wa daɗi al-mujama. Mala yake cewa Hazim bil muhmalati illa Aba Muawiyata Muhammad bin Khazim fa bil mujama. Yace duk masu wannan sunayen Hazim, Hazim, Qais ibn Abi Hazim da su duk wani wanda ya ga Hazim, Abu Hazim, duka ana karanta shi da ha'un ne mara ɗigo. Yace sai dai mahaifin dai Abu Muawiya kai dai Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim mahaifinsa mala ya ce fa bil mu'jama, ana karanta wane da ɗigo da mai ɗigo maimakon muhmala din, wato ha'un mara ɗigo. Mala ya ce Hayyan, wanda shi ma daga cikin rijal na Bukhari, wanda Imam Bukhari ya yawaita ambatansa cikin rijal. Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim, wanda ake ce masa Al-Arim.
Wanda ina kamar mun ma karanta shi a baya wajen abin da ya shafi al-alqab. Mala ya ce Hayyan kulluhu bil muthannati min taht. Yace duk wasu masu irin wannan wanda ake rubuta sunayensu a haka gabaki ɗayansu, ya ce bil muthannati, ana bil muthannati min taht, ana karanta shi da ya'un ne. Yace illa Habban ibni Munqadh walida Wasi' Ibni Hibban. Yace sai dai Habban ibni Munqadh ana karanta shi ne da ba'un, da kuma ya ce mahaifin Wasi Ibn Hibban, da kuma jaddu Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban, da jaddu Habban ibn Wasi Ibn Hibban, da kuma shi Habban ibn Hilal mansuban, wanda ake nasabta zuwa ga babansa, wa ghaira mansubin, akwai kuma wanda kawai ana cewa Habban din ne sai a yi shiru ba nasaba. Yace wanda yake an Shu'ba, an san shi da yawan riwaya daga Shu'ba, da kuma Wahayb ibn Khalid, da kuma Hammam ibn Munabbih. Bala ya ce dukkan su, ya ce wa ghairihim, da wasunsu, fa bil muwahhadati, ana karanta ta ne da ba'un, wa fatihil ha'i, da kuma ayi fataha ma ha'un din, wato a ce Habban. Mala ya ce wa Hibban ibn Atiyya wa ibn Musa mansuban wa ghayra mansubin ana Abdullahi huwa ibn al-Mubarak wa Hibban ibn al-Ariqa. Yace fa bil kasri wal muwahhada. Yace da Hibban ibn Atiyya da kuma Ibn Musa mansuban, wato yana nufin Hibban ibn Musa mansuban wanda yake nasabta shi zuwa ga babansa. Yace wa ghayra mansub, da wanda ba a nasabta shi zuwa ga babansa ɗin, kawai ana yin ihmalin sunan, wanda aka san shi da yawan riwaya daga Abdullahi ibn al-Mubarak. Domin nan da ya ce ana Abdullahi, yana nufin wanda yake yawan riwaya daga Abdullah. Sai ya ce huwa ibn al-Mubarak, wato ana nufin Abdullahi ibn al-Mubarak. Yace wa Hibban ibn al-Ariqa fa bil kasri wal muwahhada, ana karanta ta da kasra maha'un da kuma ba'un, wato Hibban maimakon Habban. Mala ya ce Habib da kuma Habib, kulluhu bi fatihil muhmala illa Khubayb, dukkan su ana karanta su ne da fataha ma ha'un ɗin, kuma mukabbar ba musaggar ba, domin ya zama musaggar zai zama Hubayb, zai zama Hubayb shine mukabbar. To yawancin su Habib ne. Shine ya ce kulluhu bi fatihil muhmala, duka ana fataha ne ma muhmala ɗin, wato ita hawun ɗin, illa Khubayb ibn Adi, sai dai Khubayb ibn Adi shi da kuma Khubayb ibn Abdurrahman ibn Khubayb, wa huwa Khubayb ghayra mansubin an Hafsi ibn Asim. Yace shine Khubayb wanda ba nasaba a sunansa, wato bai da abin da zaka yi bambance shi da shi ka mayyaze shi daga wani kai tsaye, amma an san shi da yawan riwaya daga Hafs ibn Asim. Yace wa Aba Khubayb, wannan kuma kunyata ibn Az-Zubair. Yace fa bi dhammil mu'jama, wanda alkunyan Abdullahi ibn Zubair ne, Abdullahi ibn Zubair as-sahabi, domin Abdullahi ibn Zubair masu wayannan sunayen suna da yawa, amma in aka yi idlaki ana nufin shi sahabi, domin shi ne yafi shahara, Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Domin akwai Abdullahi ibn Zubair Abubakar, wani Imam al-Humaidi al-Makki, malamin Imam al-Bukhari. Malam yake cewa fa bi dhammil mu'jama, za a yi dhamma ma mai ɗigo ɗin, wato Khubayb. Amma shi a nan Habib ba da karanta shi da ha'un, kuma ha'un ɗin mai fataha. Amma duka wa'annan malai ce ya karanta su da kha'un da kuma dhamma makha'un ɗin. Malai ya ce Hakimun kullu bi fatihil ha'i illa Hukaim ibn Abdullah. Yace duka ana fataha ne mahawun ɗin, sai dai Hukaim dan Abdullah. Wa Ruzaik ibn Hukaim fa bi dhamm. Yace duka ana su kuma wayannan guda biyun ana musu dhamma ne ma hawun ɗin. Yace Rabah kulluhu bil muwahhadati, ya ce duka ana karanta shi da ba'un ne, Rabah, illa Ziyad ibn Riyah An Abi Huraira, yace sai dai Ziyad ɗan Riyah wanda aka san shi da riwaya daga Abu Huraira fi ashradis sa'a, wanda ya rawaito hadisi akan ashradus sa'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil amali sittan, har zuwa dai ƙarshen hadisin akan abin da ya shafi ashradus sa'a, da kuma wanda shi ya rawaito hadisin man kharaja min at-ta'a wa faraqa al-jama'a, wanda duka riwaya ne daga Abu Huraira. To shi ɗin dai Ziyad ibn Riyah yace fa bil muthannati inda al-aktharin, yace yawanci duk malamai suna karanta shi ne da ya'u maimakon ba'un. Kenan wajen Riyah ba su karanta shi da Rabah, shine yace fa bil muthannati inda al-aktharin. Wa qala al-Bukhari bil wajhaini, Imam al-Bukhari ya faɗi fuska guda biyu, yace duka ana karanta shi da fuska guda biyu, wato ana cewa ko karanta shi Rabah ko kuma Riyah. Imam al-Bukhari ya kawo wa'annan fuskoki guda biyu, ya kawo a cikin littafin tarih nashi, a Tarihul Kabir. Amma wannan Imam al-Iraqi ya kusan ya kora magana, ya ce abin da ya fi tabbata daga Imam al-Bukhari shine cewa Imam al-Bukhari abin da ya fi karantawa da shi shine Riyah din maimakon Rabah, shine abin da aka fi rawaitowa daga Imam al-Bukhari. Amma maganan cewa ya an yi kaito yana karanta yana faɗan duka biyun, wannan kuskure ne. Malai yake cewa Zubaid da kuma Zubaidun, yace laysa fihi ma illa Zubaid ibn al-Harith bil muwahhada thumma al-muthannati. Malai yake cewa babu a cikin su, wato yana nufin Sahih Bukhari da Muslim, wato wayanda suke masu wayannan sunayen, sai dai Zubaid ibn al-Harith bil muwahhadati thumma al-musannati. Yawa wanda Zubaid ibn al-Haris, yace akwai Zubaid ibn al-Haris wanda shi kuma bil muwahhada, wato za a yi bawun ne a wajen, summal musannati sai kuma ya'u za a karanta shi. Yace wala fil Muwatta illa Zubaid ibn Salt, yace haka cikin Muwatta gabaki ɗaya babu mai masu irin wayannan sunayen dai Zubaid ibn As-Salt. Yace bi muthannataini bi kasri awwalihi wa yudammu, yace ayi kasara ma na farkon kuma ana masa dhamma, yace kenan ya zama Zabit ko kuma Zubaid. Zubaid shine abin da aka fi karantawa, ayi kasara ma shi ko Zabit ko Zubaid. To duka an samu masu irin wayannan sunayen, amma dai dhamman shine wanda yake shine al-ashhar, shine wanda yafi shahara. Amma dai anan malam abin da yake so ya nuna shine duk cikin Muwatta Malik wannan sunan guda ɗaya ne, da shi ma cikin Sahih Bukhari da Muslim masu wayan da aka samu mai irin wannan sunan mutum ɗaya ne, yace Zubaid ibn al-Harith. Duk da ana iya samu la'alla wani yayi bincike ya samu wani, amma dai nan abin da malam ya faɗa kenan cewa wayannan su ne masu wayannan sunayen. Malam yake cewa Sulaimun, sai kuma Sulaim, yace kulluhu bid-dammi illa ibn Hayyan fa bil fathi, yace dukkan su da dhamma ne, sai dai Sulaim ibn Hayyan ana karanta shi da fata, wato a ce Salim. Yace Shuraij kulluhu bil mujamati wal ha illa ibn Yunus, yace dukka ana karanta shi da mai ɗigo da kuma ha'un, wato Shuraih, illa ibn Yunus, sai dai ibn Yunus wa ibn Nu'man da kuma ibn Nu'man da kuma Ahmad ibn Abi Suraij fa bil muhmalati wal jim, ana karantawa da mara ɗigo da kuma jimu, wato maimakon Shuraih ko Shuraij ya karanta shi Suraij. Mala yace Salimun kulluhu bil alif illa Salama ibn Zarir da kuma wabna Qutayba wabna Abi Dhayyal wabna Abdurrahman fa bi hadfiha. Mala yace duka ana karanta su ne da Salim, sai dai wasu akwai Salama ibn Zarir, kama ala wazni Kathir, Zarir, Kathir. Mala yace da kuma Ibn Qutayba Wato Surayj ibn Qutayba da kuma Ibn Abi Zayyal da Ibn Abi, afwan, yana magana ne akan Salim, wato Salam ibn Zarir da kuma Salam ibn Qutayba da Salam ibn Abi Zayyal da kuma Salam ibn Abdurrahman. Yace fa bi hadfiha, wato da hasfin alif ɗin, mutum ba zai karanta su da Salim ba. Mala yace Sulaimanu kulluhu bil yayi illa Salman al-Farisi wa Ibn Amir wal Aghar wa Abdurrahman ibn Salman fa bi hasfiha. Duk marwaita hadisi, duk yawancinsu sunansu Sulaiman ne in banda Salmanul Farisi cikin sahabbai da kuma Salman ibn Amir da kuma Salman al-Aghar. Salmanul Aghar wanda shine Salmanul Ashja'i, wanda shi ma yana yawan rawaito hadisai daga Abu Huraira. Yace wa Abdurrahman ibn Salman fa bi hasbiha, duka ana hazifin yawun ɗin. Yace Salamatu bi fatihil lami illa Amr ibn Salima. Yace duka masu suna Salama ana fataha ne malamun ɗin, wanda yana daga cikin sunayen da ake yawan kuskure wajen ambaton su. Yace sai dai Amr bin Salima imamu qaumihi, wanda kissansa ya zo yayi sallah wa mutanansa. Yace wa bani Salima min al-ansar fa bil kasri, da kuma bani Salima cikin garin Madina, yace ana karanta su ne da kasra, wanda akwai masallaci Masjidu Bani Salima a garin Madina, wanda mutane sun fi sanin masallacin da Masjidu Al-Qiblatain, Masjid Al-Qiblatain, wai masallaci mai alƙibla guda biyu, wanda yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya jarabci mutane da shi a yau, wasu waɗanda suke jahilci ya tabaibaye su. Mutum sai ga mutum ya tashi ya tafi aikin hajji, sai ya tashi ya ce ya yi ta neman wai masallaci mai alƙibla guda biyu, wai masallacin an ce alƙiblansa biyu ne, in ka yi sallah ta nan ko ta nan duka duk an karɓa, saboda masallacin sunansa Masjidul Qiblatain, shi alƙibla biyu yake da shi. Wanda an samu wasu saboda jahilci ma ya musu yawa, wai sai mutum ya zo ya ce bari ya yi sallah raka'a biyu ta nan, ya karkata ya koma ta nan ma ya raka'a biyu, kamar yadda ya faru. To duka wannan ikhtira ne kawai, mutane ne na jahilci da ya tabaibaye su da duk abin da ya shafi irin jifan shaiɗan. Wa ya ce jifan shaiɗan, jifan shaiɗan, mutum ya ce bari ya je ya jefi shaiɗan. Ba shaiɗan da mutum yake jifa. To amma mutane kowa kawai zai je ya jefi shaiɗan. Shi yasa wani ya gama zage damtse ƙarfinsa, sai ya gama tara ƙarfinsa waje guda, ko ya ce zai jefi shaiɗan. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ramyul jamarat. To amma mutane jifan shaiɗan, jifan shaiɗan. Mutum ya ɗauke shi misali kawai mujarradul ism, wannan babu matsala. Amma mutum ya ƙudurta a ransa cewa shaiɗan yake jifa, to wannan shine abin da yake mutane yau mafiya yawan fahimtar mutane kenan. Wasu wayanda suke ba su da ilimi kuma ba su je sun koya ba. Domin aikin hajji na daga cikin nau'uka na ibadan da yawanci mutane ba sa koya sai sun tashi za su je. Mutane watsar da shi suke yi gabaki ɗaya bil kulliya. Cikin rukunan musulunci babu rukuni da aka yi watsi da su kamar rukunin zakka da kuma hajji. Yawa mutane kawai, mutum kawai saboda shi baya ba da zakka, bai da halin da zai iya ba da zakka, shi bai daga cikin masu bayarwa, sai ya watsar, ba zai koya ba. In ka tambaye shi ma su waye asnaf ɗin, bai sani ba. Me ake fitarwa bai sani ba. In zakkan abinci ne bai sani ba, dabbobi bai sani ba, na kuɗi bai sani ba. Sai ya samu kansa tukun a ciki zai nema ya sani. Amma kuma ya iya dai a bamu, ya iya cewa a bamu zakka, a bamu zakka, amma bai iya je ya koyi menene su waye suka cancanci a basu zakkan ba, ba zai koya ba. Yau aikin hajji in ka tambaye shi me rukunai na aikin hajji, ba zai iya faɗa maka su ba. In ka tambaye shi me wajibai na aikin hajji, bai sani ba. Mahzuratul ihram bai sani ba. Komai bai sani ba a aikin hajji. Kuma wani haka ma wani ma zai tashi ya je din har ya dawo, in ka masa tambayoyin ba zai iya amsa maka ba. Haka zai je aikin hajjin a kwaɓa ya je ya dawo. To irin wannan yana daga cikin rauni gaskiya Na mutane yau a ce mutum aka tambaye ka rukunan musulunci, eh, ga sunan guda biyar, ka faɗe su, ka yi imani da su, ka tabbatar da su. Amma kuma a ce kawai abin da za ka iya yin bayani a kai sallah, shi ma dai abin da ya ɗan ya fi bayyana a sallah, in aka shiga wani guri shi kenan sai ya yi shiru. Haka sallah, azumi da kuma abin da ya shafi tauhidi kan dama ba a magana. Kawai mutane tauhidi kawai, man rabbuka, Allahu rabbi. Yawa Allah ne ya halicce ni, daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Rahmanu Ar-Rahim, shikenan. Mafiya yau abin da mutane kawai a tauhidi suka bari shine kawai a kadaita Allah wajen, amma masail na tauhidi kan wannan ba a magana. To haka aka zo kan sallah, shi ma dai rukunnan sallah, wajiban sallah, shikenan. Wani lokaci sallah tana samun matsala, an shiga matsala. To haka azumi, su ma haka masail suna nan da yawa. Amma dai abin takaicin shine zakka ka samu mutum zero gabaki ɗaya, sifir, ba abin da ya sani akan zakka. Wata dukiya ce wacce zakka ya wajaba ciki bai sani ba. Abin da yake aikin hajji bai sani ba. In ka tambaye shi miƙati bai sani ba. Ina ne komai na aiki. Shi yasa da ga wasu suna aikata abubuwan da yake an hana mutum ya yi a lokacin aikin hajji. To shi yasa yana da kyau mutum, ba wai dole sai Allah ya kaddari zaka je aikin hajji ka ce wai zaka koyi yanda ake ibada ta aikin hajji ba. Malamai sun wallafa littafai duka akai, wasu ba su yi aikin hajjin ba amma sun wallafa littafi akai, sun yi rubutu, kuma ba su yi aikin hajjin ba. To shine a nan da aka samu mutane su yi ta zuwa wannan masallacin, shi wannan Masjidu Bani Salima, suna yin wai masallaci mai alƙibla guda biyu, saboda labari ya riske su na juya alƙibla lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, bayan ya yi sallan azahar aka zo aka same su suna la'asar kuma suna kallon Sham, wato Sham suna kallon arewacin garin Madina, domin alƙiblan Madina yana kudu ne, suna kallon Sham nan. A lokacin sai wani ya zo ya same su suna sallar, sai ya musu magana cewa yanzu ya yi sallan la'asar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana fuskantar Kaaba. A lokacin sai suka juya suka fuskanci Kaaba, suka kammala sallansu, wanda sallar sun fara ta suna fuskantar Sham. To akan wannan sai kawai aka ce wai Masjidul Qiblatain, masallaci mai alƙibla biyu, wanda duka kirkire-kirkire ne kawai da mutane. Wanda akwai masallacin da shi ma irin haka ya faru da shi ne Masjid Quba. Masallacin Quba labari bai riske su wasu ma sai suna sallan asubahi, su ma labari ya riske su, su ma suna sallan haka suka juya, su ma suka fuskanci Kaaba, suka fuskanci Makka. To saboda haka duka wayannan abubuwa mutane ne ake yawan nakaltowa kawai a baki, a yi cewa mazike shi yasa ya ga wasu na ta zuwa ziyara, wannan ya zo masallaci mai alƙibla biyu, wanda ma bai tabbata ba ma har yanzu ma cewa wannan masallacin ma shi ne. Kawai dai an samu wannan anguwa ne su a wajen suke zaune, su wannan Bani Salima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya musu magana, lokacin da suka so su kusanto masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake ce musu ala tahtasibuna atharakum fa aqamu. Qala yake cewa fa bil kasri wa fi Abdul Khaliq ibni Salama ko ibni Salima, yace shi alwajahani, shi zaka yi yin fuskoki guda biyu din. Amma dai duka yawanci duk masu wayannan mala yake cewa Salama duka bi fatihi allami ne, sai dai kawai Amr bin Salima da kuma Bani Salima wanda suke cikin Ansar, mala yace da kasra ne. Sai shi kuma wannan da ake masa fuska guda biyu, ko a ce masa Salama, Abdul Khaliq ibn Salama ko ibn Salima. Allah ya taimake mu. Insha Allah muna ga zamu dakata a nan. Darasi na gaba za mu ci gaba da kan Shaiban. Wa alaikum assalam.
Shi amrun ba da ma ce mishi Salama ke sai Salima.
Eh, Amr bin Salima. Shi haka sunansa yake.
Amma su da yawa ma in ba yawa karatu ba, Salama yawanci ma nan da malamai su yawan kira shi.
Eh, Salma. Eh, kuskure ne, Amr bin Salima.
Wanda Amr bin Salimata wannan Aljarmi. Na'am. Rabi'iyyu, na'am, ibn Hirash. Eh, a wannan kuskure ne. Rabi'iyyu ibn Hirash shine wanda yake as-sahih.
Nan bai kawo Ibn Hibban. Bai kawo Ibn Hibban.
Eh.
Al-Busti.
Na'am.
Yake magana kan Habban, Hibban.
Eh, da yake nan yana magana akan ruwat na sahihaini ne da muwadda. Yawa wayanda suka rawaito hadisai cikin muwadda da kuma sahihaini, Sahih Bukhari da Muslim. A kismin su kawai ya ware. Duk wanda ya ambace su a gurin har yanzu duka wayannan Shaiban duka suna cikin rijal na Bukhari da Muslim. Bukhari duka sun fitar da hadisansu, su Aqil wanda zai kawo gaba, su Abu Sinan, dukansu akwai riwayansu in ma ko Bukhari ko Muslim ko Muwatta Malik. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.